Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To, tare da ni akwai mutum biyu da nake ganin ya kamata in gabatar da su. Ko Alhaji Musa Magaji Kankiya, wanda yana ɗaya daga cikin shagiƙai na mashawarta na. Akwai kuma Alhaji ko kuma Malam Gidado Tunau. Shi wannan mulki ne a matsayin kyauta. To kuma ka ce ka gode, don wajibi ne Allah ce idan ya ni'imta ka, to sai ka gode mashi. To godiya ba wai ka ɗaga hannu ka ce Allah na gode nan ta tsaya ba, a'a. Ka yi ayyukan da ya kamata na alheri, shine za ka yi godiya ga Allah. To ni ƙudurina kenan. Magana in shiga gidan gwamnati in yi sata, wallahi ba ta kaina. Ba kuma zan yadda a yi satar ba. Don wasu za ki ga akwai shugabannin za su ce ba za su yi ba, amma za su bari gabansu ana yi. Yanzu haka muna ganin abin da ake yi. Kuma wasu daga cikin shugabannin sun mana irin wannan alkawalin. Amma kai baka yi ba, amma ka bari ana yi, to me aka yi? To saboda haka abin da nake roƙonku shine ku taho ku ba ni goyon baya, domin duk waɗannan abubuwan da suke faruwa da ni da ku mu kawo ƙarshen su. Kuma kawo ƙarshen su zai fara da cewa tun daga sama har ƙasa mu kawo mutane masu gaskiya. Tun daga kansila ya zuwa chairman na ƙaramar hukuma, ya zuwa ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata, gwamna, shugaban ƙasa, duka ya kasance mutane ne masu tsoron Allah, masu son gaskiya. Don an zaɓi mutum ɗaya bai isa ya hana wannan ba. Amma kuma ƙarya muke yi mu ce ba mu san mutanen kirki ba. To amma yanzu yadda muke sai mu ce a ai wane ɗan yata ne, a wane ai ɗan mace da ɗan namiji muke da shi, a wane mijin ƙawata ne, a wane kaza, shi yasa zan zaɓe shi. To in kin je lahira, mala'iku rahama ba ruwansu da wannan. Ba za ki kawo wannan a matsayin dalili ba. Abin da aka ce mu zaɓi shugabanni na gari masu kirki, abin da Allah ya umarce mu kenan da shi. To sai ki zo ki ce a ina jin kunya, ai dan kada mama shiga yadda muke, kada ta ga kamar ban ƙaunata. To sai ki bar abin da Allah ya ce, ki yi abin da mutum yake tsammani, ko kuma ki ji kunya don wacce tana yaki, kin san cewa ɗan nata ba mutumin kirki bane ba. In ba ki sani ba, wannan kina iya hukunci akan abin da kika sani. To saboda haka ni dai na ƙara kira gare ku cewa ku zo gaba ɗaya mu ceto jihar mu baki ɗayan mu. Ni kaɗai ba zan iya ba. Amma duk in kuka bani goyon baya, yanzu duk in na samu goyon baya ku a nan, a ƙaramar hukumar Katsina kaɗai, na san ba abin da zai hana mu ci zaɓe. To in kuma kowa zai yi haka a ƙaramar hukumar shi, ko a inda yake, ko a rumfarsa, to shine za mu tsira, mu samu abin da muke so. Amma mu yi tunanin bayanmu kamar yadda Hausawa ke faɗa. Kusan mafi yawan mu nan wanda duk ya kai kusan shekara 30, 40, to ai kuma kawai sai dai magana ya nemi lahirar shi. To amma 'ya'ya da jikoki haka za mu bar su bakin duniya? Babu tarbiyya, babu ilimi, babu tsaro, babu kiwon lafiya, babu ga sunan abubuwan da babu ɗin. Kunci da fatara kaɗai ya dame mu. Gashi nan kullum sai farashin abinci ke ƙara tashi, kuma kuɗin babu su. Shikenan sai mu zanna mu ce idan mun zaɓi shugabanni shikenan ba za mu yi komi ba, ni ba zan iya komi ba dan ban iya canzawa. Ina fata an fahimta. So mu zo mu yi dan waɗanda za mu bari a baya Su su zo duk ƙasar duniya, abinda mutane ke yi kenan. So kake rayuwar ɗanka tafi rayuwar da kai inganta. Amma banda Najeriya, mu ba mu yau muka sani. In mun samu mun wanke tukunya yau, shikenan. Gobe ma mu tashi mu ƙara wankewa, mu ƙara ci, shikenan. To amma sai ka bar bayan ka. To wannan ya kamata mu yi tunani, ya kasance an zo mun canza baki ɗaya Najeriya. Kamar da na sha faɗa, in Allah da abin da muke so daga nan in muka fara duka ko ina, kowace jiha, in aka ga abin da za mu yi a Katsina, sai ya kasance Katsina ta zama abin koyi. Kamar yanzu yadda mutane ke nuna Malam Nasiru El-Rufa'i, gwamnan Kaduna, babban abokina, kamar yadda ake nuni da gwamnatinsa iya gwargwado. To nan ma Katsina abin da ya kamata kenan, yadda kowa zai koma ya ce, a to ashe kam in mun zaɓo mutanen kirki, rayuwa muna inganta. Saboda haka mutane za su yi ta wannan canjin. Saboda haka in kunne ya ji, to ni Allah da mala'ikunsa masu rahama sun shaida yau na yi kira gare ku cewa ku zo, ba don ni ba, don mu baki ɗaya, don al'ummar musulmi, al'ummar Katsina, mu zo mu hana zaluncin da ake a cikin gwamnati. Kamar yadda na ce in ban yi ba, mala'ikun rahama za su tambaye ni, kuma in ba ku yi ba, wadda duk ba ta yi ba sai mala'ikun rahama sun tambaye ta. Ai kun zo a gidan Sadiq Yar'Adua, ga kuma kiran da ya muku cewa ku zo ku taimake shi, me kika yi? Ina fata an fahimta. To saboda haka gaba ɗayan mu muke so gaba ɗaya mu zo mu ga me za mu iya yi na ƙare waɗannan abubuwa. Saboda haka na gode ƙwarai da gaske da kuka zo, kuma ina muku fatan alheri, kuma Allah ya sanya ba ni kaɗai ba ne, daga cikin 'ya'yanku ko tsatsanku za a samu shugabanni da na irin wanda na zayyana. Za a samu kansiloli, za a samu ciyamomi na local government, za a samu 'yan majalisa, za a samu 'yan House of Reps da Senate. Daga ƙarshe abin da zai rage mana shine daga can sama za mu nemo mutumin da shi ma muke kyautata zaton cewa zai yi adalci, zai mana gaskiya, kuma zai ƙoƙarin hana zalunci a matsayin shugaban ƙasa. Ni ba na tsaya in ce a dole sai ɗan arewa ko dole sai kaza, ba gaskiya ba ne ba. Tunda mun ga namu me suka yi. To in dai mutum zai baka jagoranci, kuma ƙasar nan Allah ya riga ya haɗa mu, musulmi da kahiri, Bahaushe da Inyamuri da Bayarabe da Banufe da kaza. Idan muka yi da waɗannan abubuwan ana rarraba mu a kansu, bambancin harshe ko bambancin ƙabila ko bambancin addini ya shigo, to nan ne mutane ke samun matsala. Sai ka je ka ɗauko wanda kake ganin naka ne mai tsoron Allah, amma sai ka ga da ya zo ka bashi ba ya tsoron Allah. Saboda haka duk lokacin da muka tsamo wanda muka tsamu, kuma kowane ne, sai mun zanna mun yi yarjejeniya da shi. Kai ka yadda za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, eh na yadda, shikenan. Sai mu mai kyakkyawan zato cewa zai yi haka. To insha Allah kowane ne muka je muka ɗauko za mu gaya muku domin mu tai baki ɗaya, mu je daga sama har ƙasa baki ɗaya. To ina muku fatan alheri, ina ƙara godiya ƙwarai da gaske da kuka zo. Allah ya sa kaya da alheri. Na gode ƙwarai.